الله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi waɗanda suke halarci a wannan masallacin da ma farfajiyar masallacin, da waɗanda ke saurare mu a cikin gidaje, da waɗanda za su saurare mu a kafafe daban-daban, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa mai albarka kuma gaisuwa mai tsalki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Litinin 17 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 17 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2025, lissafi wanda aka ƙaƙaba muna, wanda ba shine ainihin lissafin da Allah Maɗaukakin sarki ya sauka mana a cikin Alƙur'ani ba. To gabanin fara karatu, yau shine kaset na 31 kuma karatu na 31 a cikin Suratul Isra, wanda har yau dai muke cikin tafsirin aya ta 4 zuwa ayoyi kaɗan gabanta waɗanda suke bayani akan Banu Isra'il, wanda muka ɗauka asalin tun tushen wane su wane ne Bani Isra'il, domin mu tuƙe zuwa ga abin da muke nufin tuƙewa zuwa gare shi, domin mu tabbatar da abin da muke nufin mu tabbatar nan gaba kaɗan. To gabanin farawa, akwai wanda ya tura tambaya, ya yi ta turuwa da yana ta roƙo don Allah a karɓa tambayar tashi. Ya ce, malam, ba jayayya ba, amma akwai wani abu wanda yake mai kwanto cikin zuciya game da wasu hadisai. Wasu hadisai sun zo, ya ji malamai sun karanta, sun ce mafificin ayyuka a wurin Allah shine sallah.
Sannan ya sake ji an ce ko mafifici ayyuka ga baki ɗaya jihadi fi sabilillah. Sannan ya ji an ce mafificin ayyuka kuma ciyarwa fi sabilillah. Haka da yake ji ana kawo hadisai, ya ce in jihadi ne mafifici, to kenan hadisin da ya ce sallah ita ce mafificiya yaya yake? Saboda bai yiwa sallah ta zama mafificiya kuma jihadi ya zama mafifici, bai yiwa ciyarwa ta zama mafificiya da sauransu. Akwai hadisin da ma aka ce yi ma iyaye da'a shine mafifici. Shi wai yaya wannan lamarin yake? Yana so a warware mai domin a kuraye mai irin kokonton da ke cikin zuciyar shi. Musamman ma akwai waɗanda suke biye da shi suna ƙoƙarin gwada mishi cewa hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙirƙiro su aka yi aka jingina ma Annabi, ba ainihin Annabi ya faɗe su ba. Mutanen da suke zagi suke aibantawa ga malaman hadisi. To alhamdulillah, lalle tabbas mun san musulunci yau yana fama da maƙiya. Maƙiya sun yi wa musulunci tsinki ta kowace jiha, suna ƙoƙarin rusa addinin musulunci. Wasu na nan sun sa hadisai gaba. Idan kai ba masani kake kan abin da ya shafi hadisi ba, to sai su ɓata maka lissafi. Ku rufe ƙofar na, iska kawai take da kuma fanka in akwai ta nan buɗe. To a nan za su yi ƙoƙari su rusa maka hadisa Annabi, saboda in sun rusa maka hadisa Annabi, to kusan dukkanin karantarwar musulunci sun rusa ta. Wasu kuma na can na ƙoƙarin su rusa maka ƙur'ani, suna ɗauko maka ayoyin ƙur'ani suna nuna maka kamar akwai aibi, akwai tanakudi, akwai matsaloli a ciki waɗanda ba daidai ba. In sun rusa maka ƙur'ani, kaga sun lalata maka komai. Wasu kuma na nan na ƙoƙarin su rusa maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka dai maƙiyan na musulunci suke ta kowane ɓangare, sun yi tsinke suna ƙoƙarin su rusa addini. To irin waɗannan shakkun da kokwanton suna sa su cikin zukatan mutane. Babu shakka hadisan da ka kawo, mafifice ayyuka shine sallah, hadisi Annabi ne kuma daidai hadisi yake. Mafifice ayyuka jihadi, hadisi Annabi ne kuma gaskiya ne. Mafifice ayyuka birrul walidain, yi ma iyaye da'a, hadisi Annabi ne kuma gaskiya ne. Mafifice ayyuka shine ciyarwa, duka gaskiya ne waɗannan, ko babu tanakudi, babu karo da juna, kowannensu mafifice aiki ne. Sai dai hadisa Annabi ya karantar da su ne yayin fatawa, yana kallon lokaci. Yanzu akwai lokacin da kake ɗalibi, mafificin abu gare ka shine kai graduating. A wannan yanayin naka kai graduating. A ran da kake kwance bisa gadon asibiti fa, menene mafifici? Ka samu lafiya. Sa'annan lokacin da ka kyalle ido ka ga wata budurwa tana zagayawa wadda kake so, menene mafificin al'amura gare ka? Shi ne ka aure ta. Idan ga ta kwance tana naƙuda, menene mafifici gare ka? Kaga ta samu lafiya ko? Kana neman aiki, kayi applying, talauci yana cizon ka ta ko'ina, duniya ta maka ɗaurin minti, ta tsuke sama ta tsuke ƙasa. Menene mafificin al'amura gare ka? Ka samu aiki yi. Kuma duk gaskiya ne. Gashi sun sassaɓa ma juna, amma kuma duk gaskiya ne. Kowannensu akwai yanayi. Akwai lokacin da musulunci na cikin tashin hankali, an fuskanta musulunci da yaƙi.
Bala'i, sojoji sun zo ma musulunci ta ƙasa, sun zo ma musulunci ta sama, ko ana cikin tashin hankali, sai a samu yara samari masu ƙarfi, gwanaye wajen harbi ko gwanaye wajen riƙon takobi. A wannan lokaci iya an tambaye ka an ce menene mafifici, ko kai na mi zaka ce? Jihadi. Jihadi shine mafifici abin da waɗannan yaran za su je su yi. To idan an kawo maka wani yaro gurgu wanda yake bai iya harbi ba, bai iya riƙa takobi, liability ne kurun, bai da ƙarfi, mara lafiya ne, sikila ne, shi yanci mafifici aiki, mi za ka ce ma wannan? Ya koma gida ya taimaka iyaye ne da'a ko? Shi wannan shine mafificin aiki gare shi. Sannan ana zaune lafiya, babu wani yaƙi, babu wani tashin hankali, an kawo maka yara samari, menene mafifici gare su? Su yi su ta sallah ko? Iya, an kawo maka wani alhazawa masu kuɗi, mutane na cikin yunwa, in ka tashi musu wa'azi, menene za ka ce musu? Su ciyar. Iya, an kawo maka mata aure, menene za ka ce musu mafificin aiki? Su koma gidajen mazaizansu su yi musu da'a ko? Ashe kaga sassaɓawar yanayi ne, an gane? Shi ke kawo sassaɓawar waɗannan fatoyi, amma dukkanin fatoyin daidai suke. Ai kamar sukar da suke ma annabi ne da hadisin da yake cikin Sahihul Bukhari cewa manzon Allah ya auri Nana Aisha tana shekara 6, sa'annan ta tari tana shekara 9. Suna aibanta manzon Allah cewa ya auri 'yar shekara 9. To 'yar shekara 9 ɗin daidai take da 'yar shekara 9 ta gidanku? Ba daidai suke ba. Wannan 'yar shekara 9 ce wadda Allah specially ya halitta domin annabi aure ta tana shekara 9, kuma a shekarun nan 9 ta fi tsohuwarka wadda a shekara 70 iya zama aure. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi ya ce ba irin matan da ke cikin gidajenku ba ne mata annabi, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
A suratul Ahzab Allah Maɗaukakin sarki na tabbatarwa ya ce ya nisa annabi, ya kuma ta annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba daidai kuke da sauran mata ba. Physiologically ba daidai suke da matanku ba, anatomically ba daidai suke da matanku ba, biochemically ba daidai suke da matanku ba, morphologically ba daidai suke da matanku ba, ta kowace hanya ba daidai suke da matanku ba, psychologically ba daidai suke ba. Allah ya yi su special mata, don haka su suna iya aure da shekara 9 ɗin ko? Sai ka bar su, Allah ya halicce su specially. Sannan wane ne ya ce shekara 18 su ne shekarar aure ga mace? Wane ne? Wace shari'a ce ta ƙaddarta haka? Kai Kirista baka kama min bakinka, kai da kace annabin Allah ya aure yar shekara 3, yana nan cikin Bible ɗinka, annabin Allah ya aure yar shekara 3. Don haka kai Kirista ma kama min bakinka, ba da kai nake magana ba. Masu cewa ana auren minors, ƙananan yara, su ne muke magana a kansu. Sannan a bani wasu shekaru da an ka haddade, an ka ce ga sunan su ne shekarun auren. Domin har yanzu a cikin US akwai jihohin da 'yar shekara 16 ta isa aure. Sannan har yanzu akwai ƙasashen da 'yar shekara 13 ta isa aure, ta cimma consensual age.
Tana iya ta yi aure, is legal. Da haka babu ma wasu shekaru da aka iyakance na legality na aure. To tare da cewa ko mata Annabi ba daidai suke da sauran mata ba ta kowace fuska. Allah ce in taqaytunna, idan dai kun ji tsoron Allah, to fala takhda'na bil qawli, kada ku riƙa sassabta zance kuna zaƙa kamurya lokacin da kuke magana. Fayatma allazi fi qalbihi marad, wannan da yake cikin zuciyar shi akwai cuta, akwai tsananin cuta ta sha'awa, ya riƙa jin daɗin zancen ku. Wannan ya game dukkanin mata. Waƙe-waƙe da ake ana zaƙa murya da sauransu duka, wannan ayat ta zo ta haramta. Mace idan za ta yi magana da kai, ta yi ƙoƙari ta mai da murya ta kamar muryar ƙato, sai ta yi maka magana yadda ba za ka ji daɗin maganarta ba, ba za ka ji daɗin sautinta ba. An fahimta? Sannan waɗanda annan suna tallan LGBTQ, harkar luwaɗi, har suna da bakin da za su ambata su ce wai an aure ya shekara 9 ko to da auren shi mai shekara 9 da namiji zuma ɗan uwan shi namiji, in har akwai abin muni, wanne ne ya kamata a fara magana in har a ce muni gare su? Ga sunan sun bi duniya da campaign, sun kashe trillions of US dollars wajen su ga cewa sun tabbatar da auren jinsi ya tabbatu. Wayanda suka ce giya halal ce, amma kuma suna da hukumomi na makaman ƙwayoyi. Sannan giya ga ƙwaya ce ai, ga definition na drug, giya is a drug, ƙwaya ce. Shin wace asibiti aka rubuta maka yawan wadda za ka sha, aka baka dose, aka rubuta maka prescription ga yawan giyar da baka da lafiya ka je, wace asibiti aka rubuta maka? Don haka is a drug abuse, tunda ka sha without prescription, without any medical advice, ka sha, ga ta nan tana cutar da mutane, amma kuma sha ake yi, kuma an ce halal ce. Talla ake yi ma a cikin kafafen yada bayanai, cikin gidajen talabijin daban-daban, tallata ake yi, ana faɗin madalla da giya. Amma kuma ga ƙwayoyi nan daban-daban waɗanda faɗa ake akan shansu, ana kama mutane a ɗaure, wasu ƙasashe a kashe ko? To kai da kace ya halatta a sha giya, wadda kuma babu ƙwaya wadda ke cutar da jiki kamar giya, har yau ba a yi ƙwaya mai cutarwa kamar giya ba. To kai da ka faɗi haka, ina ka ga bakin wata magana? Ba haka musulmi, kada ku bari a samu ku shakku game da addinin ku. Duk abin da yake cikin Ƙur'ani gaskiya ne, haƙul yaƙini. Kuma duk abin da yake cikin hadisa Annabi gaskiya ne, haƙul yaƙini. Kuma kayi abin da ya cancanta. Duk abin da aka sa maka shakku ko kokonto a kai, to kada ka yanke hukunci. Je ka samu waɗanda suka sani, je ka samu malaman da suka sani, kai musu tambaya, sai su warware maka wannan matsalan. Fas'alu ahlaz zikiri.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Matsawar dai ba ku sani ba, aka zo muku da matsala ana son a ruɗa ku game da addinin ku, to ku je ku tambayi ma'abuta sani, za su warware muku. Nan gurin mai warware shubuhohi ko waɗanda aka kawo game da hadisa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun warware shubuhohi daban-daban, kuma shirye muke duk shubuhar da aka kawo game da hadisa Annabi ko game da ayoyin Ƙur'ani waɗanda ake son a rusa gaskiya, shirye muke da mu kare gaskiya. Kuma mu mun san ana faɗi muna da amsar da za mu mayar, ana faɗi muna da amsar da za mu mayar. Game da hadisai, alhamdulillahi, dukkan waɗannan littattafan na hadisi muna da su, ko ba ajiya muka yi ba, shekara da shekaru aikin da muke mu karanta. Mun karanta hadisai sama ga 100,000 da kuma littattafai waɗanda suke taimakawa wajen fahimtar hadisan. Haka duk abin da za ka je ka kawo, je ka kawo, shirye kake. Alal mujibi saqatta.
Don haka shirye muke da mu ba da ansa insha Allah. Don haka yan uwa musulmi, duk abin da kuka je ana so a rusa addinin ku da shi, ku zo ku biɗi waɗanda suka san wannan abin ku kai musu, insha Allah za a warware muku. Musulunci shine addini na gaskiya. Babu wani addini na Allah yau a doron ƙasa in ba addinin musulunci ba. Allah madaukin sarki ya taimake mu. To sai ci gaba da karatunmu. Mun yi bayani akan Annabi Ibrahim, muna cikin bayani akan shi, bayanin ɗan uwan shi Lutu ya bijiro ko? Annabi Lut alaihi salatu wassalam, wanda jiya muka koro bayanin tarihin Annabi Lut da mutanen shi, waɗanda suna cikin duka ƙasar Sham ta jiya, tsakanin inda aka aiki Annabi Lut da inda Annabi Ibrahim yake zaune ba wata tafiya ce mai nisan gaske ba, kamar wata jiha ce cikin Najeriya zuwa wata jiha, kamar wanda yake zaune cikin Sokoto, nisan da ke tsakanin shi kila da wanda yake Abuja haka. To kamar haka ne tsakanin Baitul Maqdis da ƙasar Sadum wadda suke kira Sodom, da kuma garin Gomorrah, waɗanda suka zamo suna zuma mazaizai da sha'awa. Maimakon namiji ya je ma mace wadda Allah ya halitta domin ya yi sha'awa zuwa gare ta, wadda biologically akwai hormones cikin jikinka waɗanda aka sayya maka domin kai sha'awar mace, amma kuma sai suka je against abin da Allah ya halitta, against nature. Mamakin mace ta yi, namiji ya sha'awar mace, sai namiji ya koma yana sha'awar ɗan uwan shi namiji, yana zo ma ɗan uwan shi namiji. Suka zo da zunubi wanda babu wanda ya gabace su. To mun ɗauki tarihi mun kawo har inda ga mala'iku nan sun shigo gidan Annabi Lut, ga mutane sun kewaye gida suna batun su karya ƙyauren gidan su shigo domin su yi luwaɗi da su, domin su yi fasadi da su. Annabi Lut ya shiga cikin tashin hankali. To sai mala'ikun da suka hankalci irin tashi hankalin da Annabi Lut yake ciki, ƙalu suka ce, ya Lutu, inna rusulu rabbika.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب؟
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙalu, lokacin da mala'ikun nan guda uku waɗanda suka zo a surar samari suka hankalci Annabi Lutu na cikin tashin hankali, sai suka ce, kwantar da hankalinka ya kai Lut, muna tafe da abin da baka sani ba. Inna rusulu rabbika, mu fa manzannin Ubangijinka ne, an aiko mu ne domin mu halakar da mutane wannan alƙaryar, ba za mu bar su su ci gaba da wannan aikin na sabo ba. Aiki ne na sabo mai girma wanda Allah bai so, wanda duk waɗanda ke aikata irin wannan aikin Allah zai yi fushi da su. Kuma duk al'ummar da ta ɗauki aikata irin wannan aikin, bala'i da musiba da fushin Allah zai tabbata ga wannan al'ummar. Don haka ya kai Lut, tashi hankali ba naka ba ne, abinda muke so shine ka shirya. Fa asri bi ahlika, ka yi tafiyan dare da iyalinka, bi qit'in min al-laila, a cikin wani yanki na dare, wala yaltafit minkum ahadun, kuma a lokacin da kuka haura gida kuka tafi, kada ɗaya daga cikinku ya waiwayo. Da ya sa gaba to ya tafi, kada ya waiwayo. Ba a waiwaye, wanda ya waiwayo ba mamaki zai halaka ko? Illa mura'ataka, sai fa matarka, ita ba za ka tafi da ita ba, ka bar ta nan. Innahu musibuha ma asabahu, ita kan ba taka bace, abinda duk ya same su zai same ta.
Abinda duk ya same su zai same ta, domin ita ta baza labari ga gari, ta yada labari cewa ga shi nan kayi wasu baƙin samari masu kyau a gidanka, don haka ka wuce wa kada ka damu. Annabi Lut alaihi salatu wassalam ya kwantar da hankali, ya samu natsuwa, yanzu ya fahimci su wane ne. Suka ce ai wannan mala'ika wane ne, wannan mala'ika wane ne, wannan mala'ika wane ne, don haka ba tashi hankali gare ka. Amma duk da haka kun san ba zai natsu ya ji daɗi na cewa za a halakar da al'ummar shi ba ko? Shi ma sai da ya taya aka tabbatar mai da cewa da ya ba makawa sai an halakar da su. Mala'ikun suka tabbatar mai inna mau'idahumus subh, cewa lallai mau'idinsu lokacin da aka sa musu na halakarwa shine daga nan zuwa asuba. Gashi yanzu magariba ta yi, to daga nan zuwa asuba shine lokacin halakarwarsu. Da haka da kun ga duhu ya ɗan sauka na dare, ca an jima an tasan mashabin dare, ku haura bango ku tsallaka ku wuce, ko kuma in an yi isha'i ku haura bango ku tsallaka ku wuce, da kai da 'ya'yanka mata ku ƙyale su suna kewaye da gidan, ku ga abin da zai biyo baya. Alaysa subhu biqarib, daga nan zuwa asuba wani lokaci ne wanda yake nesa, wanda ba kusa ba. Duk wanda aka ce yau cikinku da magariba aka ce ai lokacin halakar shi zai mutu zuwa asuba, ai shi za ka tambaya, shin yana da sauran lokaci duniya ko kuma a mutuwar shi ta gabato? Kaga duk wanda ya san da cewa yanzu bai ƙara 24 hours, ya san da cewa mutuwa ta zo kusa ko? Don haka mau'idin da an ka ɗiban musu na zuwa asuba mutanen garin mau'idi ne wanda yake makusanci, suna kusa da halakar su kenan. Annabi Lutu alaihi salatu wassalam ya haura bango a yankin daren tare da 'ya'yan shi. Wasu malamai suka ce mutanen nan suna ganin Annabi Lut da 'ya'yan shi mata, amma ba su da buƙata da 'ya'ya mata. Haka suka ce sai an kuku ta tafiya adabo sai kun dawo ko? Daga nan suka fara bugun gida, suna batun su karya tsauri domin su shigo. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaƙad rawaduhu.
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce tabbas sun nemi kunyata Annabi Lut alaihi salatu wassalam game da sha'anin baƙi shi. Sun yi yunƙurin kunyata shi, sun yi yunƙurin su aikata fasadi da baƙin da suka zo mishi. Amma faɗa masna a ayyunahum, a lokacin da suke batun su karya ƙyaure su shigo cikin gidan, sai Allah ya makabtar da su ga baki ɗaya. Wanda duk ya waiwayo ya lalabe ɗan uwan shi ya ce shin wai me ke faruwa, na ga dulum. Sai ce ni ma dulum nake gani. Duka ga baki ɗaya Allah ya makabtar da su. Wasu suka ce mala'ika Jibril ne aka sa da ya sa fiffike shi ya maro, wannan maro wanda ya yi ga baki ɗaya ya makabtar da su. Wasu suka ce a ƙasa ce ya ɗiba ya watsa cikin idanunsu, duka suka makabci. To Allah da ya ce muka makabtar da su, don haka kowannensu ya lalaba bai ji bai gani. Suka ce haka Lutu ya muna, to ai gari na wayewa, ana wayewar gari in mun kama shi zai ji ba daɗi, sannan waɗannan baƙin ba mai iya ƙwatar su hannunmu, lalle sai mun yi abin da muke nufi da su. Suna nan cikin dulumniyarsu suna lalabe-lalabe, halakar Ubangiji ta zo, bi ma'ana lokacin asuba ɗin ya zo, gari ya fara wayewa. Shi dai Annabi Lut ya ɗauki iyalinsa sun kama hanya, sun miƙa su yi ta tafiya. Can zuwa wayewar garin halakarwan ta zo. Allah Maɗaukakin sarki ya ce falan ma ja'a amruna.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها من سجيل منضود.
Allah maɗaukakin sarki ce falan ma ja'a amruna, lokacin da al'amarinmu ya zo, wato lokacin asuba yayi, ja'alna aliyaha safilaha, ko sai muka sanya saman ƙasar ya koma ƙasa, ƙasa shi kuma ya koma sama. Allah ya jirkice ƙasar, aka ɗauki ƙasa aka mai suwa sama, aka ɗauki sama aka mai suwa ƙasa. Malamai suka ce da aka ɗauki ƙasar tasu aka je da ita sama, har sai da mala'ikun da suke cikin sama ta farko suka fara jin kukan zakaru da dabbobinsu. Zakaru na cara ta asuba ta yi, har sai da mala'ikun sama ta farko suka fara jin kukan waɗannan zakarun da kuma dabbobi waɗanda sun firgita saboda ganin yanayi wanda ba su saba gani ba. Sanan da aka kai su a haka, sanan sai aka jirkice ƙasar. Allah maɗaukakin sarki ya zubo da su baki ɗaya. To lokacin da ake ɗauka su ana tafiya da su sama, suna yi sama, ba a ƙyale su haka ba, sai aka yi musu me? Aka yi musu ruwan duwatsu ko? Wa amtarna alaiha hijaratan, muka yi musu ruwa na wasu irin duwar watsu min sijil, duwatsun na wuta. Malamai sun fassara kalmar sijil fassara mai yawa, wasu su ce yumɓu ne, wasu su ce menene, wasu su ce menene. To abin sani kawai dai duwatsu ne na wuta, duwatsu ne masu kama da narkakken ƙarfi, masu kama da yumɓu, sa'annan masu tsananin zafi, waɗanda duk dutsen da aka ɗauka aka ɗora samanka to ba zai tsaya saman kanka ba, zai fasa ka ya hudo ta duburarka ya faɗi ya yi ƙasa saboda tsananin zafi ne. Duwatsu ne masu mugun zafi Allah maɗaukakin sarki ya ɗauko. Shi ne abin nan malaman kimiyya can farko suka fara faɗin to ya za a yi, ina aka ga duwatsu cikin sama kuma. To Allah maɗaukakin sarki kullum ya saba kunyata su. Duk lokacin da suka zo da abin da suke neman su aibanta addinin Allah da shi, sai Allah ya kunyata su. Suna dariya suna faɗi na aka ga duwar watsu cikin sama. To sai gashi bincikensu ya nuna musu lalle akwai duwar watsu cikin sama, kuma duwar watsu waɗanda suke manya-manya. Akwai duwar watsun da suke kira asteroids, akwai waɗanda suke kira meteoroids, akwai kuma waɗanda suke kira comets. Duwatsu ne daban-daban. Akwai duwatsun da ƙanƙara ke cikinsu, akwai duwatsun da iska ke cikinsu, akwai ma duwatsun da kamar tauraruwa suke, har da wutsiya suna da. Dutse ne wanda yake da wutsiya, kuma wutsiyar mai tsawo daga nan tana iya kai Mafara almost 100 kilometers wutsiya ga dutsen. Wutsiyar kuma ta kai bindi wannan ta kai tsawon kilomita 100, wanda Imamu Suyuti a cikin littafin shi na Tarihul Khulafa ya ambaci shekarun da irin wannan dutse ya taɓa faɗuwa. Gashi ana gani dutse mai wutsiya, suka ce tauraro mai wutsiya ya faɗo a doron ƙasa, wanda yana da wutsiya wadda take mai tsayin da ya kai kilomita 100. To su ma turawan sun tabbatar da haka, malaman kimiyya sun tabbatar da irin wannan duwar watsun akwai su cikin sama. Akwai ma gurin da ake kira asteroid belt, wanda yake na tsakanin Jupiter da Mars, duniyar Jupiter da kuma duniyar Mars. Wannan asteroid belt ɗin duwar watsuna masu girma daban-daban suke wannan gurin. Akwai dutsen da ya yi girman Sakkwato, akwai dutsen da ya yi girman Najeriya, akwai dutsen da ya yi girman rabin duniya, akwai ga duwar watsun. Sannan duwar watsun miliyoyin duwar watsu ne, akwai kuma ƙanane-ƙanane suna nan masu yawa, gudu kuma suke ta yi duwar watsun, ba tsaye suke guri ɗaya ba, ta kashin gudu suke. Akwai masu tsananin zafi, akwai waɗanda suke can kusa ga rana, an gasa su da rana har sun gasu.
Sun koma kamar yumɓu, kamar laka, su ake kira sijil ko? Waɗanda sun yi taushi sun koma kamar laka, haka waɗannan duwar watsun suke. To duwar watsun suna nan cike da sama. Allah Maɗaukakin sarki da su ya yi amfani ya cire wannan garin na Sadum sama. Da suka je sama, sa'an nan aka riƙa jifa su da waɗannan duwar watsun, wanda duk dutsen ya taɓa daga cikinsu ya halaka. Sannan mandudin, duwar watsun banda kasancewa su min sijilin, kuma mandudin biye suke da juna. In wannan ya faɗo, wannan na kamar ruwan sama, kun san ruwa haka suke zuwa ko ratatata, waɗannan na biye da waɗannan ko? To haka duwar watsin suke tafi ratatata, waɗannan na biye da waɗannan.